Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum. Ina yi mana marhabin ya zuwa sabon littafin da za mu fara mai suna Burin Zainab. Wannan littafi na shahararriyar marubuciya wato Zulaiha Rano. Ina fatan zai nishaɗantar da ku kamar yadda muka saba, kuma muna fatan za ku ba mu haɗin kai fiye da yadda kuka ba mu a baya. Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Marubuciyar ta fara da cewa wannan littafi mai suna Burin Zainab. Sunaye da garuruwan da ke cikin wannan littafi ba a yi shi don cin zarafin wani ko wata ba. An sanya sunayen ne domin a isar da saƙo. Muna fatan duk wanda ya ji sunansa ba zai ɗauka cewa da shi ake ba. Wuse 2, Abuja, Najeriya. A hankali yake takawa cikin wani irin salon tafiya. Idan ka kalle shi kai ka ce tausayin ƙasa yake ji. Sanye yake cikin ƙananan kaya, riga da wando, rigarsa red ce, wandon kuma blue. Sosai kayan sun amshi jikinsa, hannunsa riƙe ke da makullin motarsa wanda ya yi parking a parking space. Kai tsaye cikin falon gidan ya shiga, kan lallausan kafet ya ɗora ƙafarsa. Limshe idanunsa ya buɗe yana hamdala ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba su ni'imarsa. A kan wata haɗaɗɗiyar kujera ya yi wa kansa mazauni, lokaci ɗaya kuma ya furta "Ya ilahi." Murmushi ne kwance kan fuskar wata farar mata da ke zaune a falon da tun shigowarsa ta saki fara'ar ganinsa. Cikin sanyin murya ta ce, "Da ganinka ka gaji, babban mutum." Ya ce, "Wallahi mami na gaji." Da ƙyar ya iya furta maganar. "Ka yi wanka sai ka ji daɗin jikinka, food is ready." "Ok mami." Ya faɗi maganar yayin da yake miƙewa tsaye. Sai wani limshe idanu yake yi uwa dai mai jin bacci. "Alhaji," mami ta kira sunansa. "Na'am mami na." "Ina dai fatan baka manta da maganar tafiya Rano ba, kasan bikin Awal ya zo." "Oh shit, wallahi har na manta da maganar bikin fa, amma zan duba in ga yiwuwar zuwan nawa." "Ka duba dai kam, domin Awal ba ƙashin yardawa ba ne." "Insha Allahu mami." Daga haka ya haye sama, ajiyar zuciya Hajiya ta sauke. Hajiya Asma'u da Alhaji Ahmad su ne iyaye ga Abdallah. Alhaji Ahmad shahararren mai kuɗi ne wanda duniya ta san da zamansa, shine mai kamfanin DS Design. 'Yan asalin jihar Kano ne, Rano Local Government. Kasuwanci ne ya kai su zama garin Abuja. Matar aurensa ɗaya da yara biyar, maza uku sai mata guda biyu. Al'aminu shine ɗansu na farko wanda yake garin Kaduna da aiki. Sai kuma Amina da ke aure a Rano gidan sarki, sai Abdallah wanda suke kira da Alhaji. Abdallah yana aiki ne a DS Design tare da mahaifinsa, kuma shine MD na kamfanin DS Design. Sai Fatima Auta Ammar. Duk cikin 'ya'yanta Hajiya Asma'u ta fi son Alhaji domin yana amsa sunan mahaifinta. Komai Alhaji yake so Hajiya tana ƙoƙarin yi masa, wannan kenan. Rano Local Government, filin Federal School da ke cikin garin Rano. Cike filin yake tam da jama'a, baka jin komai in ba shewar mutane ba. Abin da ya bani mamaki, kallon ƙwallon ƙafa suke yi wanda ya ɗauke hankalinsu. Club ɗin Rano Millers da kuma Autan Ɓawo FC ake bugawa. Yayin da Rano Millers ta ci 1-0, 'yan Autan Ɓawo FC sun dage sai sun rama. Su kuma 'yan Rano Millers sun ƙi yarda su rama. Saura minti 3 a tashi daga wasa, Allah ya bashi sa'ar nasarar jefa ƙwallo a cikin raga. Dukkaninsu suka ɗauki shewar murna. Shi kam sama aka ɗaga shi ana ta jujjuya shi domin ya ci musu zazzafan wasa. Rano Millers ta ci 2-0. Kallon rigar jikinsa ne na ga an rubuta biyu, da manyan baƙi an rubuta aiki. Means Ibrahim Khalil. Su kuwa 'yan Autan Ɓawo FC takaici kamar ya kashe su. Dan wani a gurin har kuka yi domin dai wannan wasan shine final. Haka dai suka bar filin cike da farin ciki, shi kuwa mutane sai yabawa ƙoƙarinsa suke yi. Ya nufi hanyar gidansu suna tafe da abokansa suna fira akan yadda wasan ya kaya. Sai hango ta ya cak ya ja birki ya tsaya. Abokinsa Usman ya ja tsaki ya ce, "Kai kam aiki wallahi ba kai ba, ya mutane suna tafiya zaka ja ka tsaya? Kuna iya tafiya, ina ruwanku da tsayuwata?" "Babu, na san waccan yarinyar ka hango shi yasa ka ja ka tsaya, Allah dai ya kyauta." "Amin, inda gaske kake yi ku tafi, ni kam sai na gana da abar suna." Dariya suka yi gaba ɗayansu suka ci gaba da tafiya ba tare da sun ce komai ba, domin a time ɗin dab ake da kiran sallah.
Yana tsaye har ta ƙaraso inda yake. Sallama ta masa cikin siririyar muryarta. Zainab, ya ambaci sunanta a hankali bayan ya amsa sallamarta. Na'am, ta amsa tana ɗago jajayen idanuwanta wanda da gani babu tambaya kuka ta yi. Wani irin tashin hankali ya ziyarce shi ganin yadda idan nata ya ja. Zi, me ya same ki? Ya yi magana cikin zafin zuciya. Babu komai, ta bashi amsa. No, wallahi Zi, akwai abin da aka yi miki. Faɗa min gaskiya please. Kuka ta sake fashe masa da shi mai tsima zuciya har da shisheka. Jin kukan yake yi har cikin zuciyarsa. Da ƙyar ta iya furta, "Inna ce." Me kika yi mata? Sun zube, ta bashi amsa wasu sabbin hawaye suna zubowa. Sun zube ko? Sorry my Zee. Insha Allahu kin kusa fita daga cikin wannan masifa. Ki yi haƙuri Zee, duk tsanani yana tare da sauƙi. Duk wannan zancen suna tafiya ne suke yinsa. Gyaɗa masa kai kawai ta yi, a cikin zuciyarta kuwa tana tunanin irin bugun da za ta sha a wajen innar tata. Har cikin gida ya raka ta da yake shi sananne ne a unguwar. Durƙusawa ya yi ƙasa yana gaida Inna Uwale. A wulaƙance ta amsa tana zabga masa harara wadda ta sanya jikin aiki ɗin. Ya buɗe baki zai magana kenan ta saurin cewa, "Kar ka faɗa min komai domin ba zan saurare ka ba. Kuɗin da ta zubar min matuƙar ba a biya ni ba, wallahi sai na jibge ta kamar kayan wanki domin ni ba na ɗaukar asara." Cikin bala'i da masifa ta dire maganar. Ki yi haƙuri don Allah karki da ke ta, wallahi in na samu zan ka miki har gida, kin ji? Na rantse. Kai gafara can, shashashan wofi. A ina za ka samo kuɗin? Kai ai ina jin baka da rabon arziki a duniya. Mutumin da ya zauna ba shi da aiki sai buga ƙwallo, wallahi ka yi asara, don haka tashi ka bani waje. Ta faɗi hakan tana nuna masa hanyar waje. Kallon zai yi wadda take hawaye a inda take. Mugun tausayinta ne ya kama shi, a sanyaye ya fita ya bar gidan. Inna Uwale yana ganin ya fita ya bar gidan ta ja dogon tsaki, shashasha kawai. Ya ɗebo jiki ya zo wai zai bani haƙuri. Ko uban wa ya ce masa ni ina jin haƙuri? Oho. Ke kuma wallahi tunda kika zubar min kuɗi sai kin ji a jikinki, ba dai abinci na ba. Ta faɗi hakan tana kallon inda Zainab take, wanda ganin kallon da Inna Uwale ta mata har hantar cikinta sai da ta kaɗa. Tabbas ta san dukan nan babu fashi, don haka ta shige ɗakinta bayan ta ɗauki buta ta yi alwala ta yi sallah. Zaune take tana ta faman zabga hamma, uwa dai ta ci babu. Tunanin rayuwarta kawai take yi wadda san babu farin ciki a cikinta, sosai ta yi nisa a cikin tunaninta. Sai jin saukar ice ta yi a jikinta wanda ya sanadin ƙwalla ihunta. Inna Uwale dai sai jibgar Zainab take tamkar Allah ne ya aiko ta, har sai da ta gaji don kanta ta rabu da ita. Domin gidansu babu mutane da yawa, daga Inna Uwale sai matar ƙanin baban Zainab, ita kuma tsoronta take ji. Don ita kanta ɗin ba ƙyale ta ba idan rashin mutuncin ta ya motso. Inna Uwale dai jarbabbiyar mata ce, sam ba ta da imani. Malam Ali dai shine mahaifin Zainab, yana zaune ne a cikin garin Rano. Mutum ne shi mai wadatar zuci. Malam Ali yana da matan aure guda biyu, Inna Uwale ce uwar gida sai Inna Asabe. Yaransa huɗu ne kacal a duniya domin ana haifar su ne suna mutuwa. Habibu ne babba sai Sha'u sai kuma Bilkisu auta. Zainab ta kasance ita ce 'yar Inna Asabe. A wajen haihuwar Zainab Allah ya karɓi ran Inna Asabe. A inda aka bar Zainab a hannun Inna Uwale, tun tana 'yar ƙaramarta take shan wahala. Domin ƙirƙiri take nuna bambanci tsakanin Bilki da Zainab wadda suke kiranta da Abu. Tun Zainab tana kimanin 'yar shekara 7 ta fara ɗora mata talla, haka wanke-wanke, haka kuma duk aikin gida ita take yi. Idan kuwa Zainab ta yi fitsari haka za ta ajiye ta a rana har sai ta bushe, sam babu tausayi a zuciyar Inna Uwale. Abu dai cikin tsantsar wahala ta tashi domin ko makaranta da ƙyar take barinta zuwa. Mahaifin Abu baya zama cikin garin Rano, ko da yaushe yana cikin garin Kano domin neman na rufin asiri. Sosai mahaifin Abu ya san halin da take ciki amma ya kasa ɗaukan mataki, yana dai mata addu'a. Aike shi yake son Abu tun tana shekara 9, son ta yake yi sosai tare da tausaya mata. Inna Uwale ta tsani aiki sosai domin a cewarta aiki ba shi da sana'a sai ƙwallo, kullum cikin babu yake. Aiki bai shiga gida ba sai da ya yi sallar magarba, a tsakar gida ya tarar da mahaifinsa inda ya saba tarar da shi a zaune.
Mahaifin aiki Malam Sa'idu kallon sa yayi tare da faɗin, "Wato kai Khalil ba za ka bar wannan shashancin ba ka nemi sana'a?" Dan sosa kai ya ce, "Don Allah baba ka yi haƙuri, zan nema, amma shi ma buga bal ɗin fa." Bai ida maganar tasa ba sakamakon daƙuwar da babansa ya masa. "Ka ci gidanku Khalil, tunda kake zuwa shashancin nan sau nawa ka taɓa zuwa da kwabo gidan nan? Ina fa maganar zuwa da kuɗi, shida ba shi da aiki sai roƙon 20 10 zai wanke rigar ƙwallo. Idan ma ya samu kuɗin kan abu suke ƙarewa, ni wallahi na rasa gane kan yaran nan." Mahaifiyarsa ce wadda take kwasar tuwo ta yi maganar. "Ai wato kawai Habi addu'a za a riƙa yi masa har Allah ya sa ya gane, amma ina ganin wannan hanyar ba za ta ɓulle ba, kaji? Gwara ka nemi sana'a domin a halin da ake ciki babu wanda zai baka ‘yarsa baka da sana'a. Tashi ka bani waje." A nan za mu dakata, goyon bayan ku shine zai ba mu damar ƙara wannan littafi tsawon lokaci, kuma daga shawarwarinku ne za mu gane ko bayan kwana nawa kuke buƙatarsa. Ni ne naku Saminu Suleiman nake mana fatan mu kwana lafiya. Sai mun sake haɗuwa da ku a cikin littafin Burin Zainab kashi na biyu, wanda muke sa rai insha Allahu za mu ƙara lokaci a kashi na biyu.